Dole ne mutanen arewacin Najeriya sai mun tashi tsaye, domin arewan da na sani, wacce tarihi ya bayyana da cewar mutumin arewa ba a ce mai kule sai ya ce cas, shi ne yau za a zo garin shi mutum uku za su zo da bindiga, mai unguwa ya ruga da gudu, liman ya bi shi, sarkin fawa ya bi shi, sarkin kira ya bi shi, shugaban matasa ya bi shi. Wacce irin al'umma ce wannan? Wannan ba ita ce al'ummar arewa ba. Dole jami'an tsaro da hukumomin tsaro da gwamnati kaɗai ba za su iya kare al'umma ba. Dole al'umma su tashi su yi tanajin makaman da za su iya kare kansu. Kuma wannan 'yar manuniya ce da take nuna idan dai an ci gaba haka, to muna mai tabbacin cewar in ba a gyara an ɗau matakin da ya kamata ba, to wata rana a Najeriya sai an ji cewar an sace gwamna, kai har shugaban ƙasa ma ana iya sacewa. Rasuwar Janar Rabe Abubakar mai ritaya marigayi, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi, babba asara ce ga ƙasar Najeriya, saboda irin ɗimbin ilimi da gogewa da ƙwarewa da Allah ya bashi. Kuma na samu wannan labari ta wato cikin damuwa da ɗimuwa da wato ƙara jin tsoron mai ka iya zuwa ya komo dangane da makomar tsaro a Najeriya. Domin idan muhimmin mutum mai kama da shi a matsayin Major General wanda aiki ya bauta wa ƙasa kuma ya riƙe makamai masu dama zai tsinci kanshi a irin wannan yanayin, kuma a ƙarƙashin gwamnati, kuma a kasa zuwa, ko da wa za a rasa, ko da zai kai ga a rasa shi, ya kamata a ce an yi yunƙurin da an yi fito na fitan da za a iya yin abin da ya kamata a ce an same shi an dawo da shi, ko da ma ba a rayan ba ne. Bai kamata a ce kawai bari aka ya mutu haka a kwance a zaune a hannun wanda bai isa a ƙasa ba. Wannan akwai haɗari. Wannan ya ƙara ƙarfafawa masu aikata laifi gwiwa, kuma an ƙara samun dama. Kuma wannan 'yar manuniya ce da take nuna idan dai an ci gaba haka, to muna mai tabbacin cewar in ba a gyara an ɗau matakin da ya kamata ba, to wata rana a Najeriya sai an ji cewar an sace gwamna, kai har shugaban ƙasa ma ana iya sacewa. A dai yanayin irin wannan halin da muke ciki, to akwai barazana ƙwarai da gaske. To matakan da ya kamata a ɗauka matakai ne masu ɗumbin yawa, amma dai manyansu guda biyar ne. Na farko, dole ne a tashi a yaƙi cin hanci da karɓar rashawa da kuma maganar kama karya da shugabanni suke yi ta fuskar cin hanci da karɓar rashawa, ɗauke-ɗauke, kwashe-kwashe, ɗebe-ɗebe, handama da babakere da rubda ciki da dukiyar ƙasa. Dole in za a magance matsalar tsaro sai an kawo wannan bigire ne babba, sai an kawo shi. Na biyu, dole ne a duba yanayin rayuwar jami'an tsaro, kayan aikin da suke amfani da shi, iyalansu, haƙoƙinsu, yi musu ƙarin girma, cire son zuciya wajen gudanar da al'amuransu. Na uku, dole ne ya zama hanyoyin sadarwa da ake amfani da su, hukumomi sun yi amfani da su domin kaiwa ga dukkanin wanda yake da alaƙa ta kowace iri ce, da kuma ɗaukar matakin babu sani babu sabo a kan shi, don a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Na huɗu, dole ne ya zama an samar da tsari kamar yadda Dr. Yahuza Getso yake faɗa jiya, ya faɗa jiya da shekaran jiya, yau ma shi zan maimaita. Duk wani jami'in tsaro da yake Najeriya ya san mai aikata laifi, ya san wane ne, ya san inda yake, an san uwar shi, an san uban shi. Sama da kashi 90 cikin 100 ba baƙi ba ne, 'yan Najeriya ne. Saboda haka kaiwa gare su yadda ake iya kai kayan zaɓe ko wani akwatu, yadda ake kai kayayyakin asibiti, yadda ake raba kayayyakin makarantu da ake kaiwa, yadda ake zuwa a kai kayan tagomashi na cin hanci na zaɓe da ake cewa kayan tsari. To hakan nan ana iya kaiwa ga duk mai aikata laifi a ɗauki matakin da ya kamata. Wannan maganar kalmar ungoverned spaces, guraren da babu hukuma a gurin cikinsu, wannan abin kunya ne, abin takaici ne. Kuma dole ne mutanen arewacin Najeriya sai mun tashi tsaye, domin arewan da na sani, wacce tarihi ya bayyana da cewar mutumin arewa ba a ce mai kule sai ya ce cas, shi ne yau za a zo garin shi mutum uku za su zo da bindiga, mai unguwa ya ruga da gudu, liman ya bi shi, sarkin fawa ya bi shi, sarkin kira ya bi shi, shugaban matasa ya bi shi. Wacce irin al'umma ce wannan?
Wannan ba ita ce al'ummar Arewa ba. Dole jami'an tsaro da hukumomin tsaro da gwamnati kaɗai ba za su iya kare al'umma ba. Dole al'umma su tashi su yi tanajin makaman da za su iya kare kansu. Wannan ba laifi ba ne, domin idan hukumomi sun gaza yi, to dole al'umma kuma ba za mu ci gaba da zama a matsayin bayi a cikin garuruwanmu, bayi a ƙananan hukumominmu, bayi a gonakinmu, bayi a ƙauyukanmu. Kawai wani shaki ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya ya ce ba za mu noma gonar iyayenmu ba sai mun biya haraji. Mun yi noman, ya ce ba za mu kwashe ba sai mun biya haraji. Ya ce ba za mu zauna lafiya a ƙauyenmu ba sai mun biya haraji. Wannan ƙaryar sai an daina ta. Sannan abu na biyar na ƙarshe shine samar da kayan aiki da zamanantar da tsaro tare da cire siyasa a al'amuran tsaro. Domin gwamnoninmu da shugabanninmu mafiya yawanci zaman yaudara ake yi tsakanin mu da su. Zaman ƙarya da kinibibi da gulma da tsegumi da munafunci. Domin ya aka yi su suke samun tsaro da kwanciyar hankali? 'Yan uwanmu waɗanda suke ƙauyuka da karkara sun kasa samun kwanciyar hankali. Yanzu ba bacci muke a Najeriya ba. Har ma za ka samu wasu daga cikin gwamnonin suna shiga kafafen yaɗa labarai da guraren tarurruka suna yin ƙarya, babu kunya babu tsoron Allah, suna cewa wai jihar su ko ina za a iya zuwa a yi noma yanzu. A ina za a je a yi noman? Kana da ƙananan hukumomi sama da guda 20 wacce da rana in mutum zai bi ta yana ji tsoro.